Ya sayyadi, al'ummar musulmai za su so su ji haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin mu ci gaba da koyi da shi. Duk da al'ummar musulmai a koda yaushe muna koyi da shi, kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe sabo ne. Kullum musulmi muna jin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata ya sayyadi a ƙara sanar da mu haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da kyautarsa. Bismillah, daga naku Malala Uzura, masoyin Annabi a koda yaushe.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗin duniya gaba ɗaya. Lallai waɗannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka keɓanta cikin neman bayani a cikinsu, haƙuri da kyauta, ɗabi'u ne wanda koda guda ɗaya mutum ya samu ya dage ya riƙe, rayuwarsa ta duniya da ta lahira zai haɗu da Ubangiji lafiya, duniya kuma zai bar ta lafiya. Magana akan kyautar Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallama magana ce mai faɗin gaske, saboda shi Annabi ba wani abu da manzan Allah yake jin daɗi sama ya ga yana bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam la yabitu fi baitihi durhamun, baya kwana gidansa da dirhami ɗaya. Dirhami ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama baya kwana gidansa da shi. Akwai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an idar da sallar asuba, sahabbai suka ga Annabi ba kamar yadda aka saba ba, yana idar da sallah ya tashi. Bayan Annabi ya tashi, suka ga ya shiga gida ya fito, sai suka ga Annabi yana murmushi. Sahabbai duk suka ga wani abu bako a wajen manzo Allah, sai sun tambaye shi, ya Rasulullahi, mun ga ka tashi an idar da sallah ka shiga gida kuma ka dawo kana murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ya tuna a gidansa akwai durhami guda ɗaya, shine yana Allah Allah idan da sallah ya je ya bada wannan durhami, sannan zuciyarsa ta ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baya aji abu saboda gobe, duk abin da ya zo bayarwa yake. Kai, saboda kyautar manzon Allah waɗanda suka shiga musulunci suna da yawa. A cikinsu akwai wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Annabi ya ba wa garke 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 na dabbobi guda 300. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi guda 100, wanda kafin nan maƙiyin manzon Allah ne. Suna daga cikin wanda suka haɗa yanda za a yi aje a illata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina. Yayin da Annabi ya yi fatahu Makka, ya sa aka zo da aje a nemo shi. Bayan ya sa aje a nemo shi har ya gudu. Bayan ya gudu can, Annabi ne sallallahu alaihi wasallama har ya bada wani abu nashi aje a tawo da shi. Bayan an zo da shi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi kyauta, kyautar dabbobi guda 100. Ya yi godiya ga manzon Allah, Annabi ya ƙara mai guda 100. Ya yi godiya ga Annabi, Annabi ya ƙara ƙara mai guda 100, wanda ya tafi cikin mutanensa yana murna, yana ihu, yana aslimu aslimu ya qaum fa inna Muhammadan yuta la yukhshal faq. Yace ya jama'a ta, kowa ya zo ya musulunta, lallai Muhammadu yana kyautar da baya tsoron talauci. To haka manzon Allah yake. Ya taɓa ba da kyauta ga ammunsa Sayyidi Abbas, wanda lokacin bayan Hawazin sun kawo ganima da aka ci na Hawazin, Annabi sallallahu alaihi wasallama dirhamai ne ya zo yana ta ba da su a masallaci, yana ta bayarwa, yana ta bayarwa, wanda Sayyidi Abbas ya ga kamar wannan kuɗi zai ƙare, yayi magana ya ce ya Rasulullahi, mu ma muna buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shimfiɗa mayafinka. Annabi ya dinga bashi, ya dinga bashi, ya dinga bashi har sai da ya gaza ya ɗauka. Haka manzon Allah yake. Idan Annabi ya kyauta, yana kyautar da sai an kasa godiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai kawai kuka ko mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama kai har kyautar rai manzon Allah ya bayar, har kyautar rai. Dan wani ya mutu, dan wata mata ya mutu, ta kawo shi majan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tashi wannan yaro. Kaga Allah ya karɓi rai shi, manzon Allah ya bashi sabon rai kyauta kenan. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da kyauta aljanna, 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 aljanna kamar gyada Annabi yake rabanta. Babu wani abu mai tsada irin aljanna. A annabawa babu wani annabi da kansa ma ya ba aljanna balle al'ummarsa. Kansa ma ya ce ni dan aljanna ne balle al'ummarsa. Shi ko Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallama ya ba bishiya aljanna, kututturan dabino, iskilun nakal, Annabi ya ba shi aljanna. Lokacin da manzon Allah ya daina hawa kansa, ana huɗuba ya daina hawa, Bayan nan ya dinga kuka sai da kowa ya ji kukan wannan kututturen dabino. Annabi ya zo ya tambaye shi, me kake buƙata? Ya ce, ya Rasulullahi, ka daina hawana, ina jin daɗi idan ka hau ni. Annabi ya ce, ba za ka bari a bar ka ka zama bishiyar gidan aljanna ba? Yayi shiru. Sai na Babakar yana gefen manzo Allah, ya ce, ya Rasulullahi, da duniyar da aljanna da lahira duk naka ne, kowanne a bashi, a bashi a nan din kuma a bashi a can din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa shi a kasan minbari, ya samu 2 in 1 kenan. Kaga annabi ya ba wannan kututture aljanna. Bayan haka annabi ya ba dutse aljanna, dutsen Uhudu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Uhudu yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhudu jabalun min jabalil janna. Uhudu yana son mu, muna son shi, Uhudu dutse ne daga dutsen aljanna. Bayan haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara yawaita kyautarsa, musamman a watan Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana misalta kyautarsa, ya ce karihin musarsara mursila, kai ka ce wata iska ce irin wadda ake tunkuɗo ta aka kyautar manzon Allah take. Annabi duk abin da aka ba manzon Allah yana iya ba da shi. Wani ya zo ya ga manzon Allah an ba shi wata riga, ranar da manzon Allah ya sa ta buƙaci wannan rigar, manzon Allah ya bayar. Shi yasa Ubangiji yake yabansa da kyauta cewa wa ma huwa alal ghaibi bidanin. Annabi ba mai ruwa ba ne akan sanar da ku gaibu, abin da ma baku sani ba sai manzon Allah ya gaya muku kyauta, ba ko sisin ku sai annabi ya gaya muku. Bayan haka Allah yana ƙara tsarkake annabi da yabansa cikin wala tamnun tastaksir. Annabi baya ba ku yana neman ku bashi. Yanzu a wannan zamanin zaka ga duk wanda ya kyauta akwai shi ma abin da yake nema. Duk wanda ya kyauta shi ma yana da wani talab a wajenka. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akramu ne, akramu ne, akramu ne manzon Allah. In ya baka ya baka, zaka zo da abu dan kaɗan annabi ya baka mai yawa. Wani ya kawo manzon Allah yalo, annabi ya bashi zinari. In aka ce yalo, irin abubuwan nan na kayan marmari, annabi ya bashi zinari. Wata ta kawo manzon Allah mai, ta koma ta ga gidanta da wannan man an bata. Wata ta kawo man haka haka. Kyautar annabi ba ta kirguwa sallallahu alaihi wasallama. Bazulu ake cewa manzon Allah, saka'u, shi gundarin kyauta ma annabi ne, gundarin kyauta ma annabi ne. Annabi ya ba mu kyautar abin da har mu ƙare wannan abin ba zai ƙare ba, shine ya haɗa mu da Ubangiji. Babu wata kyauta da ta kai haɗa bawa da Allah, babu wata al'umma da take da alaƙa muttasila tsakaninta da Allah bayan ummatu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda a gurguje mu koma magana akan haƙurin annabi. Magana akan haƙurin manzon Allah ita ma magana ce mai faɗi. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine halimu kuma shine saburu. Wannan sunaye ne na Allah amma ya bawa manzon Allah. Zaka fahimci haka cikin irin yanda in ka kalli gundarin sayyidul anami, in ka kalli manzon Allah zaka ga babu wata halitta mai daraja saman tasa daga Allah fa sai shi. Bin Allah baya yiwa sai da bin annabi, san Allah baya yiwa sai da san annabi, girmama Allah baya yiwa sai da girmama annabi, kiran Allah baya yiwa sai an kira annabi, gaida Allah ba zai yi ba sai ka gaida manzon Allah, sallama wa Allah baya yiwa sai ka sallama wa Muhammadu Rasulullah. Duk da wannan tarin girman da buwayar manzon Allah, wani ya zo ya ritsa manzon Allah a ƙasan bishiya, ya ritsa manzon Allah a ƙasan bishiya. Za ku ji irin waɗannan abubuwan bana kawo sunansu ba dan ba a sani ba. A'a, ina da wata ɗabi'a, duk wani abu da ya faru irin haka ga manzon Allah ina ƙoƙarin mantar da kaina sunan wanda ya wannan abun. Ko da ban manta ba ina ƙoƙarin rufe shi a bakina balle in gaya wani. Tunda kissar ta faru kawai ta faru. Wani ya zo ya ritsa manzon Allah da takobi, yake tambaya, yanzu wa zai tsare ka gare ni? Man yamna uka minni, waye zai hana ni in cin maka yanzu? Sayyidina Rasulullahi zai ce rabbi, Ubangiji na. A take takobin ta faɗi ta da hannun manzon Allah. Annabi yana tashi ya ce, kai kuma yanzu man yamna uka minni, waye zai tsare ka daga ni? Sai ya ce, ai kai kowa ya san ka karimi ne, dan karimi, ba ka rama mummuna, ba ka rama mummuna da sharri da sharri. In aka yi ma sharri alkhairi kake yi, sallallahu alaihi wasallama. Haka saboda hakurin manzo Allah ya kuma fatahu Makka, duk irin izaya da suka yi wa sabon manzon Allah, da irin bala'i da takura da duka da rashin kirki da Qurayshawa suka yi wa annabi, suka kore shi daga garinsa. Bayan ya dawo yanzu mulkin yana hannunsa, yanzu mukamin yana hannunsa, yanzu ƙarfin yana hannunsa, yanzu isar tana hannunsa, yanzu komai yana da ikon yanda zai da su. Amma ya ce, ma zannukum bi, menene zaton ku da ni, me kuke tunanin zan muku? Sai suka ce, ai afuwarka tafi fushinka, kai karimi ne dan karimi, muna kyauta zaton za ka yi mana afuwa. Manzon Allah ya ce, ku tafi kuna sakakku, na yafe muku. Duk duniya ba a samu mai haƙuri irin manzon Allah ba. Maganar haƙuri haƙuri, wani ya zo ya shaƙi gwadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce annabi ya bashi dukiyar Ubangiji. Manzon Allah ya mai murmushi. Bayan murmushin nan da annabi ya ce shigo gida, ya ce ya zo ka ɗiba abin da kake so.
Ya ɗibi wannan, ya ɗibi wannan. Bayan ya fito ya ce, "Allah ka shigar da ni aljanna ni kadai, ni da manzon Allah." Annabi ya ce, "Kar ka datse rahamar Ubangiji, rahamar Allah tana da faɗi, ka sa da bayin Allah gaba ɗaya. Bayan haka ka kyautata lafazi a wajen waɗannan mutanen da ka munanta a gabansu, saboda kar ku haɗu a waje su ɗau mataki a kanka." To don haka, saboda yanayi na lokaci, magana akan haƙurin manzon Allah da kyautar annabi, in za a kwana ana magana ba za su ƙare ba. Wannan saƙo ne kawai da ake isarwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanadiyar ɗan uwa masoyin annabi Malam Ibrahim Sharu kan MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dole sai an taƙaice abin, a yi ta bibiyar mu cikin wannan shafi na Masoya Manzon Allah Foundation. Insha Allah za a yi ta jin mu da irin waɗannan abubuwa da suka shafi akhlaq na Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallama. Baban gida, la uzra illa uzra Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama.
Kun ji haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da kyautar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi wa al'ummarsa a zamaninsa. To har yanzu dai mu ma muna cikin zamaninsa, kyautarsa muke ci, arzikinsa muke ci, dukkan al'amarin dukkan wani mai rai, ba iya dan adam ba ko dabba da dukkan wata halitta, da arzikin manzon Allah muke ci kuma kyautarsa muke ci. Allah ka bar mu da biyayyen halitta har zuwa ga mutuwar mu da ranar gobe tashin alkiyama. Naku MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzon Allah, a cikin ƙarƙashin foundation ɗinmu na Masoya Annabi Foundation kuke sauraron wannan abubuwa. Dama akwai da yaushe muna sanar da ku, za mu ta zaluko muku wanda suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga maza har zuwa mata, ko kai ko ke, duk wanda ya san annabi zai muna saka namban mu a ƙarƙashin account mu, ku ɗauka ku sanar da mu. Ni kuma ina ɗaukar nauyin bidiyon ga sanar da dukkan al'ummar musulmai. Na gode.